وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukacin sarki wanda ya bar mana a ran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, miladiya 2026 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar garin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu don ci gaba da saurare daga karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu da alkhairi. Muna na cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Muna aya ta nawa kenan?
Fawaid na aya 179.
Muna fawaid ƙarƙashin aya ta 179. Fa'ida ta nawa?
Za a tashi fa'ida ta tara.
Na?
Za a tashi fa'ida ta tara.
Za mu tashi fa'ida ta tara. To kafin mu je ga fa'idojin, Alaramma zai sake biya mana wannan ayar ta 179 don ta zama mana matashiya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Babu yadda za a yi Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale mu'minai akan irin abin da kuke rayuwa a kai, irin zaman da kuke yi, ya ƙyale mu'minai a haka hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai ya bambance gurɓatattu daga nagartattu. Wa ma kana Allahu li yutli'akum 'ala al-ghaibi, kuma ba zai yiwu Allah madaukakin sarki ya nuna muku gaibi ba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah madaukakin sarki yana zaɓe dan wanda ya ga dama ya fifita shi daga cikin manzanninsa. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan ku kuka yi imani din kuka zama masu takawa, falakum ajrun azim, to kuna da wata lada mai girma. Mun ji gwargwadon abin da Allah ya hore na fassarar wannan aya da wani ɓangare na abin da malamai suka faɗa akan ayar.
Kuma mun biyo fa'idojin har mun kai ta takwas. Za mu tashi ta takwas ɗin kenan? Eh? An yi fa'ida ta takwas? Yawwa. Na'am. Za mu tashi fa'ida ta takwas ne, ba mu yi ta ba. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Fa'ida ta takwas ɗin ita ce faɗan Allah Maɗaukakin sarki, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Fa'ida ta bakwai ita ce muka ce lallai dukkan manzannin Allah suna cikin waɗanda Allah ya zaɓa ya kuma fifita su akan sauran bayi. Fa'ida ta takwas, tabbatar da wata sifa daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan sifa ita ce sifa ta almashi'a. Allah ya ce, walakin Allah yajtabi min rusulihi, sai ce man yasha'u, kaga wanda ya ga dama. Ganin dama sifa ce daga cikin sifofin Allah, kuma wannan sifa ce fi'liya, sifa ce ta aiki, ikhtiyariya. Allah yana ganin yin ta lokacin da ya ga dama kuma yadda ya ga dama. An gane jama'a? Fa'ida ta tara a wannan ayar mun ji wajibci na yin imani da Allah Maɗaukakin sarki da kuma yin imani da manzanninsa gaba ɗayansu. Domin Allah ya ce fa'aminu billahi wa rusuli. Duk wanda ya yi imani da Allah da manzonsa ya amsa wannan kira, ya bi wannan umarni. Wanda ya bijire ya kafirce to ya ƙi bin wannan umarni, kuma Allah yana nan yana jiransa a madakata. Fa'ida ta goma, mun ji wani ɓangare na falalar imani da taƙawa, yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim, za ku samu lada mai girma. Sanadi da dalilin samun wannan lada mai girma shine imani da taƙawa, wanda yake nuna cewa lallai imani da taƙawa manyan al'amura ne, tunda Allah shine dai mai girma kuma ya ce ya yi muku tanajin lada mai girma, kun san girman ladan ya kai. An gane jama'a? Wannan ladan shine gidan aljanna, wanda a cikin aljannan nan akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunni bai taɓa ji ba, zuciya bai taɓa hararo shi ko ce tunaninsa ba. Ya ƙetare nan, ya girmi nan, ya wuce haka. An gane jama'a? Allah ya yi tanajin irin waɗannan kaya a gidan aljanna. Allah ka samu na cikin 'yan aljanna. Fa'ida ta 11 a wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin wani ɓangare na irin baiwa da ni'ima da ya yi a kan bayansa, domin ya sanya ladansu da zai ba su a sanadiyar aikin da suka yi ne, kamar jinga aka yi. Galibi wanda kuka yi jinga da shi ya ce kai mishi aiki kaza ya biya ka, idan ka duba wannan aikin galibi za ka ga aiki ne wanda shi ne zai ci moriyar aikin, shi ne zai amfana da aikin, shi ya sa ya yadda ya biya ka. An gane? Amma yanzu Allah za ka yi aikin ne kuma daga farko har ƙarshe na moriya da gajiyar aikin kai za ka ci, sannan kuma Allah ya biya ka. Kaga wannan ni'ima ce da falala mai girma daga wurin Allah zuwa ga bayi. Allah ka dace da mu. Fa'ida ta 12, wannan ayar ta tabbatar mana akwai sakamako, wanda wannan ayar za ta kwantar ma muminai masu aikin da'a da hankali, sannan za ta tada wa kafirai da masu aikata ayyukan sabo da bijirewa umarnin Allah hankali. An gane jama'a?
Kuma Allah ya tabbatar da wannan sakamakon ya zama min jinsil amal, ya zama daga jinsin ayyukan da ake yi ne. An gane jama'a? Yaya ne za mu samu wannan? Da Allah Maɗaukakin sarki ce wa in tu'minu wa tattaqu, sai ce falakum ajrun azim. Ya nuna cewa imani da taqawa, daga jinsin wannan aikin na imani da taqawa, daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya samo irin sakamakon da zai baku, shine sakamako mai girma. Domin a nan gidan duniya kun hana kanku wasu ayyuka wanda na morewa ne, na jin daɗi ne, na fantamawa ne da shaƙatawa. Kun kuma hana kawunanku yin haka ne saboda jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, saboda fatan samun dacewa da rahamar Allah. To shi yasa idan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tashi ba da sakamako ga bayi, sai ba da irin wannan sakamako mai gwaɓin gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ayar mu ta gaba ita ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Karka tsaya min fadlihi wala yahsabanna alladhina
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Sayutawwaquna.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Lallai waɗanda suke yin rowa da mako na irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na daga falalarsa, kada su yi tsammani ko zaton cewa hakan da suke yi shine alkhairi a gare su. Bal huwa sharrun lahum, wannan rowa da suke yi sharri ne a gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Wannan dukiyar da suka tara ita ce za a yi musu abun waya da ita a ranar tashin alƙiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, gadon duk abin da ke ƙasa da duk abin da yake sama gadon Allah ne, shi kadai shi zai gaje shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Maɗaukakin sarki cikakken masani ne wanda ya san ƙarƙashin ƙarƙashi can cikin abin da kuke aikatawa, ba wai iya na zahiri da mutane ke iya gani ba, har ƙanana ɓoyayyu a cikin rai, a wata kwana a cikin zuciya, duka Allah ya sani. Kuma wannan sani ɗin a ƙarshe ranar tashi alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai ba da labari a kai, kuma zai yi sakamako na abin da bawa ya aikata. In na alkhairi ne, sai bawa ya samu sakamako mafi kyawu da alkhairi. Idan kuma akasin haka ne, Allah shi tsare mu, sai bawa ya haɗu da daidai da abin da ya aikata na aikin ɓarna ko aikin sharri, Allah ya kare mu. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, munasabarta da ayoyin da suka gabace ta shine idan muka kalli ayoyin da suka gabaci wannan ayar, za mu ga sun mayar da hankali ƙwarai da gaske wurin a miƙa, a bayar. Me za a bayar?
A bayar da rai, a sayar da ran a ba Allah, shi kuma Allah madaukakin sarki yana da abin da zai biya. An gane? Inda waɗancan ayoyin sun mayar da hankali ƙwarai da gaske wurin yin kira da faɗaitarwa da zaburaswa akan lallai a sayar da rai ga Allah madaukakin sarki. To waɗannan ayoyin su kuma, wannan ayar ita kuma sai ta mayar da hankali wurin yin kira ga bayin Allah akan a bayar da abin da kuma aka mallaka na dukiya. Kaga kenan abu biyu ya haɗu da Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina, sai ce mene? Anfusahum wa amwalahum. Allah ya taya wa muminai rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Tunda aka ɗauko bayani akan yaƙin Uhudu, Allah Maɗaukakin sarki yake bayani da kuma taya rayukanmu. To yanzu kuma Allah Maɗaukakin sarki yana kira ne zuwa ga mu bayar, mu ciyar daga cikin irin dukiya da arziki da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da shi. Da Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Wannan ayar ana yin magana ne kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon, ko kuma da su waɗanda suke yin wannan rowar da su ake yi. Domin ayar an karanta ta da wala yahsabanna da kuma wala yahsibanna da kuma wala tahsabanna. Kaga idan aka ce wala yahsabanna ko wala yahsibanna, wannan ana magana da ghaib ne, shi wanda yake yin hakan kar ya zaci haka, an gane? Amma wala tahsabanna, wannan ayar ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Kenan ayoyin guda, ai kira'o'in guda biyu, da yahsabanna da tahsabanna, dukansu sun tabbata. Shi mai yin hakan karye wannan zaton. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani mumini karye wannan zaton ga mai yin haka din. Wani irin zato ne Allah ya hana a yi? Shine annan ha'ula'i alladhina yashhuna bi amwalihim allati razaqahumullahu ta'ala karaman minhu min ada'i haqqihi fiha, anna bukhlahum hadha khairul lahum. Su lallai waɗanda suke yin rowa da maƙe hannu da ƙin bayarwa daga cikin irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba na falala, na arziki, na dukiya ya ba su, to wannan rowar da suke yi, kar su ɗauka hakan shi ya fi musu alkhairi. A'a, an gane jama'a? Bal huwa sharrun lahu. Wannan bal ɗin idrabiyya ce, kuma al-idrabu ya kasu kashi biyu. Akwai al-idrabul intiqali, sannan kuma akwai al-idrabul ibtali. Al-idrabul intiqali a wurin malamai na lugha shine a kawo magana sai ka ce a'a kaza dai, an gane? Idan ka faɗa a'a kaza dai, abin da ka faɗa ba kore na farkon kake ba, kana tabbatar da shi ne da kuma ƙara masa ƙarfi. Wannan shi ake kira al-idrabul intiqali. An gane jama'a? Al-idrabul intiqali. Amma al-idrabul ibtali shine a kawo magana ka ce a'a kaza dai. Wannan a'a kaza ɗin kana nufin ka kore na ɗazu, ka rusa shi, wannan ɗin shine maganar. An gane? An gane kuwa? Eh, an gane ko ba a gane ba? Eh, ba a gane ba? Eh, idan na ce Yau azumin yana ɗan bugu. To ne ce a'a, yana duka dai. Yanzu ya kore nawa ne? Me yayi? Ya ƙarfafe shi ne. An gane jama'a? Wannan shi ake kira al-idrabu al-ibtali. An gane? Sai na ce ka yau ranar ba ta da zafi sosai. Sai wani ya ce a'a, zafi kai. Ya tabbatar da nawa ne ko ya kore nawa ne? Wannan shi ake kira al-idrabul ibtali. Na ɗazu al-idrabul intiqali, na yanzu al-idrabul ibtali. An gane? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Sai Allah ya ce bal huwa sharrun lahum. Wannan wani irin idrabi ne in kun gane karatun? Intiqali ne ko kuma ibtali ne? Kai, kanku na ɗauka. Eh, kun gane karatu. A'a, su daina wannan tsammanin, an rushe wannan maganar na cewa wai alkhairi ne a gare su, ba alkhairi ba ne. Shine bal ɗin, an gane? Huwa sharrun lahum, sharri ne a gare su. Ya ya zama sharri? Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Za a yi musu tawq da shi ranar tashin alkiyama. Abinda ake kira tawq shine duk wani abu wanda za a sa shi ya kewaye wuya gaba ɗaya, kamar wuyan riga haka, ana kiran shi mene? Tauqun. Kamar abin wuyan mata, murjani, duka wannan ana kiran shi mene? Tauq, domin ya kewaye wuyar ta ko'ina. To wannan dukiyar da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba bawa, amma kuma wannan bawan ya ƙi yarda ya fitar da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki a ciki, to za a yi masa tsauƙo da shi yawmal ƙiyama. Yaya tsarin tsauƙo ɗin zai kasance? Abu Huraira ya ruwaito hadisi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man atahu Allahu mala, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dukiya, falam yu'addi zakatahu, amma ya ƙi fitar da zakka ta wannan dukiyar, musila lahu maluhu shuja'an aqra'a. A ranar tashin alƙiyama za a rikidar da wannan dukiyar tasa ta zama wani irin kumurcin maciji akra mai saiƙo. Malamai suka ce akra shine macijin da akan shi babu silin gashi saboda bala'in dafinsa. Allah ka tsare mu. Yutawwaquhu yawmal qiyama, da shi za a ɗaure wuyan wanda yake fitar da zakar a ranar tashin alƙiyama. Ya'khudhu bi lihzimatayhi, yani bi shidqaihi, zai shi macijin zai riƙa kama shidqaini. Ashidqu shine nan, me ake kiran nan ne? Eh, haɓa. Zai kama haɓansa, ai guda biyu ne ko? Akwai haɓa ta ɓangaren dama, akwai haɓa ta ɓangaren hagu. Haka macijin nan zai riƙa kamawa, ya ƙulu, yana cewa ana maluka, ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne taskarka da ka tara, ni ne savings ɗinka da ka tara a gidan duniya. Yana saran shi a shirku na dama da hagu, yana gaya masa wannan maganar. Sannan kuma har wa yau sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karanta wannan ayar: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. An gane jama'a? Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Kenan wannan ayar, hadisin can ya faɗi yadda za a yi wa mutum wannan abun wuya da wutan.
Ashe za a rikidar da dukiyar tasa ne ya zama maciji, mugun maciji mai mugun dafi. Dafin yana shiga kuma ana jin raɗaɗi da ciwon dafin, amma kuma ba za a mutu ba, wal iyazu billahi. Ai akwai ciwon kai ko akwai damuwa ko babu? Allah ka tsare mu. Irin wannan ayar ma Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke taskace zinare da azurfa amma ba sa ciyar da ita fi sabilillahi, Allah ya ce fabashshirhum bi'adhabin alim, to kai musu albishir, bishara da wata azaba mai raɗaɗi ranar tashi alkiyama. Yaya azabar take? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a gasa wannan dukiyar tasu, za a gasa su a babbaka su a wutar jahannama, za a mayar da su sulalla, a sa su a wutar jahannama sai sun yi ja. Fatukwa bi hajibahum, sai a ɗauko su a riƙa yi wa mutum lalas da su, alkayyu kenan. Jibahum za a riƙa yi a goshi, wa junubuhum za a riƙa yi a gefe da gefe, wa zuhuruhum za a riƙa yi a baya, ta gaba za a yi, ta gefe za a yi, ta baya za a yi wa mutum lalas da wannan. Hadha ma kanastum li anfusikum, za a riƙa cewa ga abin da kuka taskace wa kawunanku. Fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna taskacewa. An gane jama'a? Sai Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard, gadan abin da ke sammai da abin da ke ƙasa wannan na Allah ne. Duk abin da bayi suka mallaka ko me shi, a ƙarshe dai za su tafi su bashi ko? To zai gaje shi? Duniyar ƙasa da duniyar sama da abin da ke ciki duka na Allah ne. Kuma duk wata mallaka ma da aka samu damar yi a nan gidan duniya, a ƙarshe mallakar za ta zamta Allah. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu ne nan wanda za mu gaje ƙasa da dukkan wanda suke akan ƙasar, wa ilaina yurja'un, kuma gare mu za su koma. An gane jama'a? Kenan wannan ayar abin da take cewa lallai duk abin da muka mallaka wannan mallakar ta Allah ce. Kuma Allah Maɗaukakin sarki shine rayayyen sarki da babu ranar da zai ƙare. Mu kuwa dukanmu masu mutuwa ne. Don haka abin da muka tara ɗin Allah Maɗaukakin sarki shi zai gaje shi. To in ko haka ne, to Allah da yake shine mamallakin abin kafin ya zo hannunmu, da kuma bayan ya zo hannunmu ɗin in ya tashi gurin shi zai koma, to ya ce ga yadda yake so mu yi. Ya yake so mu yi? Mu ciyar. An gane jama'a? Mu kashe. Ta yaya za mu kashe? Eh, ta hanyar da ya ce mu bayar kawai. Kuma wannan bayarwan alkhairi ne mu a gare mu. Kar mu taɓa zaton idan mun bayar zai ragu ne fa. A'a, ba zai ragu ba jama'a, ba zai ragu ba. Rantsuwa ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rantse ya ce ma na sadaqatun min malin, wata sadaka bata taɓa rage wata dukiya ba. A wata riwayar ya ce ma na ƙasa malun min sadaka, dukiya ba ta raguwa a sanadiyyar an yi sadaka da ita. Idan aka yi sadaka ƙaruwa take, kuma ƙaruwar nata ta hanyoyi da dama. Ta fuskacin adadi physically za fa ta ƙaru ɗin, sai kaga wata hanya ta buɗu ka samu abin da baka tsammani. Sannan kuma za ta ƙaru a ma'ana Ma'ananta albarka. Idan 1,000 kai sadaka da ita a daidai lokacin da kana da 10,000, saura nawa? 9,000. Sai Allah ya sa wannan 9,000n ta yi maka aikin da wani sai ya aje 50,000 zai iya yin aikin. Dukiyar ta ƙaru ko ba ta ƙaru ba ne? To muna yin irin wannan lissafin? Eh, muna ma ganewa hakan ya faru? Eh, shi yasa ba ma gane cewa yana ƙaruwa ɗin. Kuma wallahi alƙawarin Allah baya saɓawa. Wallahi da gaske ne jama'a. In dai ka bayar saboda Allah, to sai Allah ya biya ka. Haka Allah ya yi alkawari zai ma biya ka, in ya tashi biya kuma ninka maka zai yi. Yanzu so nawa ne ma a zahiri kai za ka kashe 10,000, kana fita sai wata 50 ta zo. Nawa aka yi? A an taɓa yi? Ba fa wanda kake tsammanin samu ba, baka san da su ba, kawai sai Allah ya jefo maka su. Wai ya faru? A da Allah, wai kuma hakan ya kai mu faru muku ne wai? Eh, to kaga kenan da Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairan lahum. To lalle ba alheri ba ne rowa. Malamai suka ce rowa ɗin nan iri biyu. An gane? Rowa da abin da yake na madda da kuma rowa da abin da yake na ma'ana. An gane? Wani abin da yake buƙata ja, mun san jahi ai. Eh, me jahi? Eh, alfarma, matsayi. Kawai jahinka yake buƙata, ya fake, ya rakuɓe, ya ci arziki a ƙarƙashin matsayinka ko alfarmar da kake da ita a wurin wani. Kar kai masa rowa. An gane jama'a? Zo yana neman abu kaza. Allah ya ji kan wani bawan Allah da naji a irin wannan gabar ana yawan yaban shi, Galadiman Kano, Tijjani Hashim. An ce waɗanda suka shiga ƙarƙashin alfarmarsa suka ci arziki ba su da adadi. Yana da alfarmar in aka je Abuja sai a ce mu wane ne ya turo mu a manya-manyan ma'aikatu, ai mana kaza, ai kaza, da ya ce a ba mu aiki. Idan shugaban ma'aikatan ya ganganci ya ɗaga waya ya kira shi, ce ranka daɗe, ga wasu nan sun zo da wane da wane da wane, sun ce daga wurinka suke, kai ne ka turo su su zo su same mu mu ba su aiki. In kai ne me za ka ce? Eh, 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 suwaye daga ina suke? In suka fara kame kame ce kai kore su, ban san su ba. Ko shi ba haka yake yi ba. Aka kira aka ce ga su sun zo, sun ce daga wurinka suke, a ba su aiki. Sai ce to ban isan turo su ba ne? Tuba muke ranke daɗe. Ce oke, to ina ce ban isa ba ne. Ce to su dawo. Ya ce shi ya turo su? Amma ko me aka fahimta? Shi ya turo su da sanin shi. Kaga wannan infaki ne. A irin wannan infakin yema wani ɗaya daga cikin wasu manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, kai a jihar Kaduna ma, wanda wannan ya zama sanadiyan kawai ɗagawansa. Shi ya an ba shi kwangila ne, bai ma da kuɗin yin kwangilar. Ka ce ba inda za ka samu sai dai ka je wurin wani. Yana zuwa ya zube ya gaisuwa, ya ce ga abin da ake faruwa.
Sai nawa ne? Aka ce kaza ne. Na son bashi ne. Ce tafka ba mutane, kai ne za ka isa kai? Ce tuba yake ranka dai, kai ne za mu ba bashi? Ku je ku bashi aiki. Ya ci gaba da hidiman shi kawai, an manta da magana. Daga wannan kuma wannan ɗan siyasan ya zo ya kafa kamfaninsa, ya yi ƙarfi, ya kuma samu manyan kuɗaɗe, har ya yi takara, ya kuma riƙe manya-manyan mukamai a Najeriya. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wannan shi ma yana cikin irin abin da ake so mu riƙa infaki. Sannan daga cikin abin da ake yin infaki ɗin nan, akwai irin abin da Allah ya yi maka na baiwan karatu da ilimi. Ba a ɓoyewa. Idan ka ɓoye, wannan ɓoyewan kar kai tsammanin alkhairi ne, sharri ne. Domin Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na littafi bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin littafin, ula'ika yal'anuhumullahu, waɗannan Allah yana tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk masu tsinuwa suna tsine musu albarka. Saboda haka babu wani amfani ka ɓoye wa mutane ilimin abin da suke da buƙata, kai kuma ka sani, sai in akwai wata maslaha a ɓoyewa. Za ka ɓoye ne don ka ƙara wa ilimin matsayi da daraja, don idan an same shi kar a yi wasa da shi, ko kuma kar a yi riƙon sakainan kashi gare shi, ko kuma za ka ɓoye saboda ba a kai mataki da labul na a san shi ba. In ka gaya ma mutum shi yanzu ba zai iya ganewa ba. Wani zai ce wani irin ilimi ne ba za a gane ba? Wallahi akwai. Sai ka ga duka lissafi ne, amma lissafin da za a yi ma ɗan nursery daban, haka ne, wanda za a yi ma ɗan primary daban, wanda za a yi ma ɗan sakandare daban, idan aka je jami'a fa wani abin ne daban, kuma duka lissafin ne. An gane jama'a? Yanzu wai shi wannan ɗan nursery ɗin, inda za ka yi mishi na 'yan secondary school, zai gane ne? Me zai gane? An gane jama'a? To haka tsarin yake. Ko a ilimin addini akwai matakai na farawa, akwai zurfi-zurfi, akwai zurfi wanda aka shiga zurfi ɗin nan, kai in ana karatun sai dai kai haka, kai tagumi. Gashi da Hausa ake yi ana fassara, sai ka ji yare kawai ake yi. Allah ya sa ba haka karatun mu yake a wurin ku ba. Eh, a da Allah ba kwa ganewa? Eh, eh, na ana fahimta dai ko ba ana muku karatun yan jami'a ba ne? Ba shi ba ne ko? Eh, idan aka yi shi amma ana fassarawa. Eh, dan akwai wani ne ya ce ni tsakani da Allah ba zan iya zuwa tafsirin malam wane ba, dan shi karatun shi na malamai yake, tafsirin shi na malamai ne, wallahi in naje ba na gane komai. Nace to Allah shi kyauta. Kuna dai ganewa ko? To ni ya za a yi dama in yi tafsirin malamai? Ba sai malami ke tafsirin malamai ba? To ni ban kai malamin ba tukuna, bare in yi tafsirin malaman. To idan kana ganin lokaci bai yi ba na mutane su san wannan matsalar, in ka kawo ta a yanzu, abin da za ta haifar a cikin su ruɗani ne, ba fahimta da ganewa ba, sai ka ɓoye, ya yi daidai. Ni ina jin ko a shekaran jiya ko a shekaran jiyan can, a wurin tafsirin mata, wata ta yi min wata tambaya wanda na yi imani inda na amsa ta a wurin, to sai an hargitse hargitsa wurin zan yi. Sai na ga a'a, Mu ga karatun da muke yi, muna karatu ne akan aikin hajji, suratul hajji muke, kuma a ɗauko mun wannan tambayar, me manufa? Ƙarshe dai na 'yan dabaru, ya ce wannan tambayar sanin amsanta ba ilimi ba ne, kuma rashin sanin amsanta ba jahilci ba ne, baya cikin abin da Allah zai tambaye ki a ranar tashin alkiyama. Ki tsaya ki mayar da hankali ki fahimci addini, ki watsi da irin waɗannan tambayoyin da suke kawo ruɗani wani lokaci a cikin al'umma, kowa da irin fahimtar da ya yi ma hadisin. Don haka a bar wannan maganar, ba wacce za mu yi ta nan ba ne. Wanda ma kuka ga suna yi, karatu ya kawo, amma mu karatunmu bai da alaƙa da wannan hadisin. Kawai ki je ki ɗauko mun wannan tambayar ki kawo mu. Na ce to a bar wannan, kuma kar a sake. Muka tattara muka tsallake. Wannan amsa ce na baya, a yan dabaru ne ko? Wallahi shi ɗin kawai ya kamata a wurin, shi ne kuma daidai, shi ne maslaha. An gane jama'a? Idan irin wannan ne aka samu wannan, babu laifi ka ɓoye ilimi saboda maslaha irin wannan. Amma in ba haka ba, ana buƙata, kuma ilimi ne wanda mutane idan sun gane shi sun san wani abu ne na addini. In ba su san shi ba, wani abu na addini ya kubce musu, sun jahilce shi, a ya zama wajibi ka gaya wa mutane kawai. An gane? Wai an gane kuwa? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A ƙarshe Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Al-khibratu shine al-ilmu bi daqa'iqil umur. Khibra, abin da ake ce ma khibra, ƙwarewa, shine ilimin sanin ƙananan abubuwa ɓoyayyu, ba wai manya wanda idan suka fito fili ba, kowa wannan yana sanin su aiko. Ilimi sani daban, ƙwarewa wurin sanin daban. To Allah Maɗaukakin sarki ƙwararre ne a sanin komai, ya san manyan, ya san ƙananan, ya san na fili, ya san na ɓoye, kuma gwani ne ƙwararre wurin iya ba da labari. Zai ba kowa labarin abin da ya kasance yana aikatawa a wannan rayuwa tamu ta duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai darussa da fa'idoji wanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, sai mu tashi daga darussa da fa'idoji da za a samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Idan abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka a ladan. Wanda nai kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.